Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya, hukumar kwastam ta ƙasar Sin ta fidda bayanai cewa a shekarar 2025, jimillar cinikayyar hajoji a tsakanin ƙasar Sin da ƙasar Jamus ta kai dalar Amurka biliyan 219.3, adadin da ya ƙaru da kaso 5.2 bisa ɗari.
Ƙasar Sin ta fitar da hajojin da darajarsu ta kai yuan biliyan 664.3 zuwa ƙasar Jamus, yayin da ta shigo da kayayyakin da darajarsu ta kai yuan biliyan 846.3. Ƙasar Jamus ita ce abokiyar cinikayya mafi girma ta ƙasar Sin a duk faɗin nahiyar Turai. Ƙasar Sin ta kuma dawo matsayin farko na abokiyar cinikayyar Jamus a ƙasashen duniya. Haka zalika, an fi bada muhimmanci ga cinikayyar hajoji na na'urorin lantarki a cinikayyar da ke tsakanin ƙasashen biyu, ciki har da motoci da kayayyakin mota da kayayyakin na'urorin lantarki da dai sauransu. A sa'i ɗaya kuma, cinikayyar magunguna da kayayyakin da ke sarrafa magunguna da su, da kuma wasu nau'ikan kayayyakin sinadarai sun ƙaru ba tare da wata tangarɗa ba. Kana, cinikayyar sabbin kayayyaki sun ƙaru kamar yadda aka yi fata, kamar injin gurzawa na fasahar 3D da mutum-mutumin inji masu aiki cikin masana'antu da dai sauransu. A matsayin ƙasa ta biyu da ta uku da ta fi samun ci gaba a fannin tattalin arziki, tsarin samar da kayayyaki na da alaƙa mai zurfi a tsakanin Sin da Jamus. Ƙarfafa haɗin gwiwar cinikayya a tsakanin ƙasashen biyu ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da moriya ga kamfanoni da al'ummomin ƙasashen biyu.